A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Shanu, akwai wani mutum mai suna Ɗanlami Mai Madara. Ɗanlami Mai Madara ya shahara sosai a ƙauyen Shanu wajen siyar da madara mai daɗi, gaggarɗa, sannan kuma mai inganci da ƙara lafiya. Kullum Ɗanlami yana zagaye gabaki ɗaya ƙauyen Shanu yana tallata daddaɗan madararsa. Duk inda Ɗanlami ya wuce ya yi tallan madarar shi, sai mutane sun tsaya sun sayi madararsa, sannan sai sun yaba masa wajen nutsuwa, kyan hali, sannan kuma ga arahar madara. Wata rana a yayin da Ɗanlami yake yawo a ƙauyen Shanu yana tallata madararsa, sai yake cewa, "A zo a sai madara daddaɗa kuma mai ƙara lafiya, sannan kuma ga garɗi ga inganci. A zo a sai madarar Ɗanlami, namu ba irin nasu ba ne, sai kun siya kun ɗanɗana sannan za ku tantance." Yana cikin wannan tallan nashi ne har ya je gidan wata tsohuwar mata, sai ya ce da ita, "Mama Kande, Mama Kande, maza ki fito, ga madararki na kai miki." Sai Mama Kande ta fito da saurinta, sai take cewa da shi, "Yauwa Ɗanlami, Allah ya maka albarka, daman yunwa nake ji, na ƙi na ci abinci da yamman nan, na ce ba zan ci komai ba sai madararka, ba na so in ci abinci in ƙoshi, in kasa shan daddaɗan madararka. Na gode Ɗanlami." Sai ta karɓi kuɗin, sai ta ba shi kuɗin shi. Sai ya gaggara gidan wata mata wacce ake kiranta da Hajiya Gurjiya. Sai ya tsaya a ƙofar gidanta, sai yake cewa da ita, "Hajiya Gurjiya, Hajiya Gurjiya, maza ki fito ga madararki ta iso." Sai Hajiya Gurjiya ta fito da saurinta, sai take cewa da shi, "A gaskiya Ɗanlami ka cika mai cika alƙawari. Na ɗauka yau ba za ka kawo min madarar nan ba, duba ga bashi na karɓi waccan, amma gashi ka kawo mini kuma da ɗuminta, daga gani baka daɗe ma da tatso ta ba." Sai Ɗanlami ya ce da ita, "Hajiya Gurjiya kenan, ai duk madarar da nake kawo muku, da na tatso nake kawa, ba na bari ta kwashi awanni ba tare da ta shiga cikin cikinku ba, saboda ina son ku samu amfanin da yake cikin lafiyayyiyar madara." Sai Hajiya Gurjiya ta ce da shi, "Haka ne Ɗanlami, ni zan gaya maka wannan. A gaskiya ba ka son zuciya, riba kaɗan kake ci, sannan burinka shine mutane su amfana da madararka, sannan kuma madararka ga ta da matuƙar araha." Sai Hajiya Gurjiya ta fito da kuɗin shi na waccan madarar da ta karɓa da kuma na wannan sabuwar madarar, sai ta haɗa sai ta bashi. Sai Ɗanlami ya ce da ita, "Amma Hajiya Gurjiya kina da cika alƙawari. Na ɗauka kuɗin waccan madarar za ki bani, amma sai gashi kin haɗa min har da na wannan madarar." Sai Hajiya Gurjiya ta ce da shi, "Ai ka cancanci fiye da haka, kana aiki tuƙuru, kana neman halaliyarka. Mu kuma dole ne mu nemo kuɗinka haƙƙinka duk inda yake mu biya ka a kan lokaci." A lokacin da Hajiya Gurjiya take wannan maganar, sai ga mijinta nan ya fito, sai yake cewa da ita, "Ke yanzu dan zaki sai madara, shine zaki zauna kina yin masa wani bambaɗanci kamar kyauta ya baki?" Sai Hajiya Gurjiya ta ce da shi, "Ba haka bane ba mai gida, Ɗanlami mutum ne mai kirki mai karamci, sannan madarar shi ga daɗi ga garɗi kuma ga araha. Wancan karan bashi na karɓa, na ce kuma ya ƙara kawo min madara yau. Na ɗauka ba zai kawo ba, sai gashi ya kawo ta da ɗuminta. Hakan ya sa kaga na tsaya ina yabansa." Daman mijin Hajiya Gurjiya mutum ne kwaɗayayye sannan kuma mai son banza. A lokacin da ya ga Hajiya Gurjiya riƙe da wannan ƙoƙon na madara, ya san da cewar tabbas wannan madara ta yi mata yawa, za ta rage ya samu ya sha. Sai ya ce da ita, "Haka ne Hajiya Gurjiya, na fahimce ki. A gaskiya kan Ɗanlami daga gani mutumin kirki ne. To Allah ya taimaka, a ƙara mai da hankali wajen neman halak." Sai Ɗanlami ya yi wa mijin Hajiya Gurjiya godiya, sannan ya kakkaɗa jakinsa, ya tafiyarsa, ya ci gaba da tallata madararsa. Bayan ya koma gida, sai ya samu guri ya zauna, yana sheƙewa da dariyar mugunta, sai yake cewa, "Ho ni Ɗanlami, mutanen ƙauyen Shanu gaba ɗayansu sun ɗauka ni ɗin mutumin arziki ne. Ina cin riba ƙanƙanuwa, Ina siyar musu da madara da araha sosai. Nan ku ba su san algus nake yi ba. In zuba musu uwan madarar wake, in cakuɗa kaɗan da madarar shanu, in samu in riɓanya riba ta yadda ya kamata. A lokacin da yake wannan maganar ne, sai ga matar shi Tabarma ta fito, sai take cewa da shi, "Haba Ɗan Lami, wannan abin fa da kake ba shi da kyau. Mutanen ƙauyen shanu sun yarda da kai, domin ko baƙo ne ya zo ƙauyen shanu, ya ce Ɗan Lami mai madara, haƙiƙa za a kawo shi har gidan nan. Bai kamata ka riƙa yi musu algus ba." Sai ya ce da ita, "Kin ga Tabarma, dakata mini, idan ba za ki faɗi alkhairi akan madarata ba, to ki ja bakinki ki shiru." Washe gari da sassafe, sai Ɗan Lami ya je ya tattatsi madarar shanunsa ‘yar ƙanƙanuwa, sai ya samu madarar waken suya mai yawan gaske, sai ya zuba ta a cikin wannan madarar tashi, sai yake cewa, "Ai mutanen ƙauyen nan yanzu suka fara shan madarar waken suya a matsayin madarar shanu. Ina samun riba mai yawan gaske." Bayan ya ɗaɗɗora su a kan jakinsa, sai jakin ya kasa tafiya, alamun ya tsufa sosai. Sai Tabarma take cewa da shi, "Gaskiya Ɗan Lami, ya kamata a ce ka sai sabon jaki, tunda ka ga yanzu kana da kuɗaɗe masu yawan gaske." Sai Ɗan Lami ya ce da ita, "Tabarma kenan, kar ki manta fa, mutanen ƙauyen shanu suna min kallon talaka ne mai kirki, mai cin riba 'yar ƙanƙanuwa. Yanzu idan na sai sabon jaki, ai za su gane cewar dama ina da kuɗi kuma ina cin riba mai yawa. Hakanan zan ci gaba da gurgurawa. Yanzu zan jiƙa masa magani ya sha, in ya samu ya warware sai mu tafi." A haka nan Ɗan Lami yake lallaɓa wannan jakin nasa. Yana kan hanya yana tafiya, sai jakin nan ya durƙushe ya kasa tafiya saboda rana, ga kuma tsufa ya cin masa. Sai Ɗan Lami ya hango wata mai sai da awara, sai ya ce, "To jaki na, zauna ka huta, bari in ƙarasa gurin mai awarar can in siya in ci in ƙoshi." Sai ya je ya zauna a gurin mai awarar yana jiran a kawo masa awararsa. Kafin a kawo mai awaran, sai wani mutum da ya ci awara sai ya turnuƙe da tari. Sai mutumin yake cewa da mai sai da awaran, "Ke wace irin awara kike soyawa haka? Jibi kin cika min yaji, maƙogwaro na kamar ya fito, maza ki bani ruwa na sha." Sai mai awarar ta ce da shi, "Ai kuwa gashi ba mu da ruwa." Sai gurgurgurgurgur Ɗan Lami ya tashi, ya je ya ɗebo masa madarar shi a kofi, sai ya bashi, sai yake cewa da shi, "Maza ka sha wannan, za ka ji sauƙin tarin." Sai mutumin ya karɓi madarar ya kurɓa, sai ya samu sauƙin tarin. Bayan sun zauna, sai mai awarar ta ce, "To tun da na gama suya awaran nan, bari in je in samo ruwa, saboda ko da wani zai ƙara buƙata, tunda ruwana ya ƙare. Ku jire min awaran nan." Sai suka ce da ita, "Ba ki da matsala mai awara, ki je ki samu." Bayan mai awara ta tafi samo ruwan ne, sai wannan mutumin da Ɗan Lami ya san masa madara sai ya ce da shi, "Ɗan Lami, me kake ƙarawa a madararka? Tabbas wannan ba madarar shanu ba ce ba, wata madarar ce daban." Sai Ɗan Lami ya ce da shi, "Me kake cewa haka ne? Haba bawan Allah, ya za ka ce na ƙara wani abu?" Sai mutumin ya ce da shi, "Kaga, ba za ka yi mini wayo ba, idan ka yi wa mutanen ƙauyen shanu wayo, ba za ka yi min wayo ba. Wannan tana yi min ɗanɗano da madarar waken suya. Ni ɗin nan da kake gani na zauna a birni, suna sai da madarar waken suya sosai, amma ba algus suke yi ba, su siyar da ita a matsayin madarar shanu. Madarar waken suya daban, madarar shanu daban, kuma dukkaninsu ana siye kuma ana son su. Amma ba a haɗa madarar waken suya da kuma madarar shanu a siyar da ita a matsayin madarar shanu." Sai Ɗan Lami ya ce da shi, "Don Allah kar ka gaya wa kowa, haƙiƙa kam ina ƙarawa da madarar wake. Ba na son mutanen ƙauyen nan su san cewar ba zallan madarar shanu nake siyar musu ba. Kaga ina da alfarma a ƙauyen nan, kowa yana girmama ni kuma ana ganina mutumin kirki. Don Allah kar ka zubar min da mutunci." Sai mutumin ya ce da Ɗan Lami, "Kaga ka kwantar da hankalinka, ni ba zan taɓa tona maka asiri ba, sai dai ma in nuna maka hanyar da za ka bunƙasa kasuwancinka.
yanda za ka ci ribarka ninkin ba ninkin. Sai mutumin ya fito masa da wata ƙwaya, sai ya bashi, sai ya ce da shi, ka ɗan riƙa zuba wannan a cikin madararka, duk wanda ya sha madararka ina mai tabbatar maka da cewar sai ya nemi da ya ƙara sha ninkin ba ninkin, za ka ƙara ciniki sosai, sannan kuma za ka ƙara samun ribar da kake samu riɓi-riɓi. Sai Ɗanlami ya ce da mutumin, haba da Allah, wannan fa kamar ƙwayar shaye-shaye. Ni tun da nake, na san dai ina ƙara madarar waken suya a cikin madarata, amma ban taɓa yin alaƙa da wani abu na maye ba. Saboda haka ku cire ni daga cikin wannan lamarin. Ba zai taɓa yiwuwa in siyarwa da mutane kayan shaye-shaye ba. Sai suka ce da shi, haba Malam Ɗanlami, kar ka manta fa, kaɗan za ka saka, kuma muna mai tabbatar maka da cewa idan har ka gwada wannan guda ɗayar, sai ka dawo kana neman da yawa a gurinmu. Sai Ɗanlami ya ce da su, to. Sai Ɗanlami ya yi shiru yana tunani a ransa, sai yake tunawa cewar mar tabbas burin shi da mafarkinsa shi ne a ce ya zama shahararren mai kuɗi, kuma zai zama hakan ne idan ya amince wa tayin wa'innan mutanen. Sai ya ce da su, ku yi haƙuri fa, da wasa nake muku, na amince zan karɓi ƙwayar kuma zan zuba, nawa take? Sai suka ce da shi, kuɗinta 2000 ne. Sai Ɗanlami ya ce da su, haba da Allah, ƙoƙon madara ta fa 200 nake siyar da shi duk yawan shi, ya za in sai ɗan wannan abin 2000? Sai suka ce da shi, ka kwantar da hankalinka Ɗanlami, wannan abin fa sai i maka sati nawa, ɗan kaɗan za ka rinƙa ɗiba kana zubawa, kuma za ka ga yadda mutane za su rinƙa rububin madararka fiye da baya. Sai Ɗanlami ya ce da shi, to shi kenan, ku bani. Sai ya miƙa musu 2000, sai ya sakaye ta a aljihunsa. Bayan mai awara ta dawo, sai Ɗanlami ya tashi ya je ya tashi jakin shi, ya ci gaba da tallan madararsa. Bayan ya koma gida, washe gari sai ya zuba wannan kayan mayen da aka san masa, ya zuba su a cikin madara. Kafin ka ce meye wannan kuwa, sai cinikin da Ɗanlami yake yi ya ƙara ninkuwa ninkin ba ninkin. Kowa yana son ya ɗanɗana madarar shi. Hakan ya sa ya ƙara komawa, sai ya ce da su, ina buƙatar ku bani wannan ƙwayan mayen, amma wannan karon ba guda ɗaya zan siya ba, ina son ku bani guda takwas ne. Sai suka sheƙe da dariya, sai suka ce da shi, me muka gaya maka? Dama mun gaya maka za ka zo da kanka. Ai in har ka sake ka ɗanɗana wa mutane wannan abin, to ba za su taɓa so su rabu da madararka ba. Kai bari ka ji, idan har ba su sha madararka ba, ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba. Sai suka ɗebo wa Ɗanlami wannan ƙwayar guda takwas kamar yadda ya buƙata, sai suka ce da shi, amma fa ka tabbatar da cewar baka zuba ta da yawa ba, domin in har ka zuba da yawa ɗanɗanonta ya fito, to kashinka ya bushe, babu wanda zai ƙara siyan madararka. Sai Ɗanlami ya ce da su, haba, ai na san yadda nake zubawa, ba ku da matsala, ku dai kawai ku bani ƙwaya. Sai suka ba wa Ɗanlami ƙwayar, shi kuma ya ba su kuɗinsu, sai ya yi tafiyarsa. Wata rana bayan Ɗanlami ya kai wa Mama Kande madararta, sai yake cewa da ita, Mama Kande, ki fito ga madararki. Sai Mama Kande bata fito ba, sai wani matashin saurayi ya fito, da zummar zai karɓar mata madarar ya shigar mata da ita gida. Sai Ɗanlami ya ce da saurayin, kai kuma wane ne kai, sannan me ka zo yi? Sai saurayin ya ce da shi, na zo ne domin in karɓar wa Mama Kande madararta, ita ta turo ni. Suna cikin wannan maganar ne, sai Mama Kande ta fito, sai take cewa da Ɗanlami, shi ɗin fa ɗan uwana ne, ka ba shi madarar, shi ɗin ɗan sanda ne a birni. Ya zo nan ne domin ya gaishe ni. Sai madarar da take hannun Ɗanlami sai ta karkaɗa ta faɗi ta zube, gaba ɗaya da burburce. Jin cewar Mama Kande ɗan uwan nata ɗan sanda ne, sai ya ce da Mama Kande, "Ki yi haƙuri Mama Kande, wannan duk laifina ne, hannuna ne ya yi rawa, madarar ta zube a ƙasa. Amma kar ki damu, gobe zan kawo miki wata sabuwar madarar." Sai Mama Kande ta ce da shi, to ka ɗebo min wata mana a kan jakinka. Sai ya ce da ita, a'a, ki yi haƙuri Mama Kande, Madarar yau gaba ɗaya ta ƙare, wannan sauran ma da kike hangowa ta mutane ce, kuma kin san ni bana saɓa alƙawari. Sai Mama Kande ta ce da shi, ƙwarai kwa Ɗanlami, ni zan faɗa wa wani baka saɓa alƙawari. Sai ya ce da ita, to shikenan, bari na tafi, sai gobe ina ka miki madararki. Sai ya gurgura ya gurgura ya maza ya bar inda take. Bayan ya koma gida, sai ya zauna yana ta tunani, tsoro fal a zuciyarsa, yana tsoron ɗan sandan nan kar ya kama shi. Washe gari sai matar shi take cewa da shi, yau ba za ka fita sai da madara ba ne? Sai ya ce da ita, ƙwarai kuwa, yau ba zan fita in sai da madara ba, ina cikin tashin hankali. Wasa-wasa sai da Ɗanlami ya sari kusan sati bai fita ya sai da madara ba, yana gudun kada wannan ɗan sandan ya kama shi. Wata rana ya fito domin ya sai ƙosai, sai ya tarar da wannan ɗan sandan a hanya da jakarsa ta tafiya a hannu. Sai suka yi sallama, sai ya tabbatar masa da cewar yau zai koma birni. Ɗanlami ya ji daɗi sosai, sannan ya yi masa fatan alkhairi, yi mai fatan Allah ya kiyaye hanya. Bayan Ɗanlami ya koma gida da zummar ya haɗa madara ya tafi kasuwa, sai ya tarar matar shi ta zuzzuba masa wannan ƙwayar a cikin madara. Sai take cewa da shi, na gaji da zaman da kake yi baka fita neman kuɗi, shi isa na zuba maka wannan ƙwayar, kuma guda takwas na zuba domin ka samu ciniki sosai. Sai ya balbale ta da masifa, sai yake cewa da ita, don me za ki taɓa min? Ba na ce ki daina shiga sabgogina ba? Bayan ya tafi, sai take cewa a ranta, wato duk abin da zan yi wa Ɗanlami ba na burge shi, sai dai ma na ɓata masa rai. Bai san da cewar ma ƙwayar guda takwas na zuba ba, saboda mutane su ji daɗi ta yadda za su riƙa damunsa, ba zai iya kwana da yawa bai fita ya sai da madara ba. Sai ta koma ɗaki ta yi zamanta. Bayan Ɗanlami ya dawo daga sai da madara, ya zauna yana hutawa, sannan yana yin farin cikin ɗan uwan Mama Kande da ya koma birni. Sai ya ji ana ƙwanƙwasa masa, sai ya ce, wane ne? I shigo. Kawai sai ya ga ɗan uwan Mama Kande ne da 'yan sanda guda biyu a bayansa, ya taho domin ya kama shi. Sai ya ce da shi, ba kai ne ka ce min za ka tafi gida ba? Sai ya ce da shi, ƙwarai kuwa, ni ka gani da safen nan. Na je ne domin in tafi, sai kuma ban samu mota ba, hakan ya sa na dawo. Bayan na dawo na tarar da Mama Kande duk ta bugu, kanta yana ta juyawa. Sai na yi bincike na tabbatar da cewar ka zuba mata ƙwaya ne a cikin wannan madarar, hakan ya sa na zo domin in tafi da kai. Sai aka kama Ɗanlami. Ɗanlami da ya ga ba shi da wata hanya, sai ya fallasa kansa, sannan ya faɗi sunan mutane biyun nan da suka cuce shi, suka ba shi ƙwaya. Aka kamo su gaba ɗayansu aka kai su gidan yari. Wannan shi ne ƙarshen mai son zuciya ko son cutar da mutane domin samun mafitarsa shi kaɗai. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.